Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wannan ƙungiya kun haɗa kai ne da kwamishinan yaɗa labarai bisa zargi kuna son a daina adawa da gwamnatin jihar Kano.
Ƙarshen kuskuren da jam'iyyar APC za ta yi a zaɓen 2027, ku tsayar da wani takara ba Barau ba.
A kullum ta Allah, Allah ya juyo mana da hankalin AA Zaura mai dawo gidan mai girma Malam Ibrahim Shekarau.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci, kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Ministan Abuja Nyesom Wike ya bugi ƙirji cewa shekara ta 2027 shugaban ƙasa ya kwantar da hankalinsa domin shi zai fito filin daga ranar yaƙin neman zaɓe ya kuma kawo masa babban birnin tarayya Abuja da kuma jihar Rivers. Da alama dai waɗannan kalamai na Nyesom Wike ya yi su ne a daidai lokacin da 'yan jam'iyyar PDP ke cewa akwai buƙatar a tattara komatsansa a sallame shi ya koma jam'iyyar APC da yake yi wa aiki, don da sun gano shine mutumin da ya jefa jam'iyyar PDP cikin matsala. A kwanakin nan an ga yadda tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ɗaya wasu kalamai cewa matuƙar dai jam'iyyar PDP bata ɗau mataki akan Nyesom Wiken ba, to ya daina shiga al'amuran jam'iyyar baki ɗaya. Da alama dai a iya cewa jam'iyyar PDP ta fara ɗaukan matakai na ganin yadda za ta shawo kan waɗannan matsaloli da tuntuni masana ke cewa ta gaza yin komai ta fuskar hamayya, ta bar jam'iyyar APC ta kafa shugabanci kuma ba ta tsunkuninta domin ta san cewa ana ganin duk abin da take aikatawa. Wato dai Najeriya tana zaune ne babu hamayya, APC mai mulkin ƙasa na cin karanta babu babbaka, wanda hatta kai ga cewa gwamnoni da dukkanin wasu masu faɗa a na jam'iyyar APC sun ce babu makawa yadda suka dama haka za a sha, domin Tinubu shi zai sake tsayawa takara a jam'iyyar ta APC, babu wani da karansa ya kai tsaiko a ciki, sun yi mubaya'a. To sai dai a gefe guda sauran ƙananan jam'iyyu da ake ganin su ma ka iya narkewa cikin manyan jam'iyyu a tafi da su wasu su bi gwamnati. Daga nan Kano dai jam'iyyar nan ta ADC ta ce ba za ta bari a yi wannan ɗanyen aiki da ita ba. A da haka ma Umar Safiyanu Toranke ke cewa lallai ya zama wajibi al'umma su mara jam'iyyar tasu baya domin a gwada salon mulkin su.
To yanzu ma dai bamu daina kira ba, wannan jam'iyya ta ADC mai alamar masaba yana da kyau mutane su fahimce ta su kuma gane me ake so a ainihin kafa a cikin wannan jam'iyya. In an kai ga nasara, alkhairan da mutane ake so su samu, mu samar musu da abin da mafita a wannan jiha tamu ta abin da ya shafi matsaloli na ruwan sha da ilimi da ainihin ba matasa abin yi aikin yi da kuma mata kula da ainihin matsalolinsu.
Wani sai ya ce da mai NNPP ta gaza a jihar Kano, duk ka lissafo ilimi, ka lissafo ruwan sha, me ta gaza?
To ai ka san ita jam'iyya ko da yaushe jam'iyyun nan kullum ba daina kuka da su ba. PC ta zo ta yi tun daga PDP, in ka duba har yanzu ba wani abu da jam'iyyun nan suka zo suka yi da aka ce san barka ko kuma mutane suka daina complain akai. To shine muke ganin cewa Malam Ibrahim Khalil idan muka saka shi a gaba za a zo ya yi abin da ya kamata da kuma kowa ya samu walwala a cikin jihar Kano.
Me bambanta shi Malam Ibrahim Khalil da sauran 'yan takara?
Bambancin malam da sauran 'yan takakari ai a bambance ake, ko daga kalmar da na faɗa ta cewa malam, ai kai ma ka san akwai bambanci a ciki, domin bambancin malam da kuma waɗanda wanda ke malami ne na addini kuma ya san abubuwan da ya shafi zamani. To wannan shine dalilin da yasa za a samu canji a jihar Kano insha Allah, in dai an ba da haɗin kai, an ba shi gudunmawa. Saboda haka ita jam'iyya abin da ta duba duk abin da ya dangance na walwala al'umma kawai shi za ta sa a gaba. Lokacin da malam ya samu dama shi zai sa a gaba, ba wani maganar cewar malam ba zai yayyafi ba kowa da sauransu. Ai yayyafi shine kowa ya fahimci abin da ya sa a gaba kuma sannan ya sami mafita.
Umar Safiyanu Toranke kenan na jam'iyyar ADC da ke ganin za ta buga da maza. To sai dai a gefe guda ita ma jam'iyyar NNPP da ke mulkin Kano, musamman ma ta bakin 'ya'yanta irin su Ibrahim Mas Flyover, na cewa in dai zaɓen 2027 ne babu wanda zai iya daga hannu a Kano, domin kuwa gwamnan su na jam'iyyar NNPP, gwamna Abba Kabiru Yusuf, ya ciri tuta wajen sauke amanar da Kanawa suka ɗora masa.
Zababben gwamna mai daraja, mai kishi, mai gwagwarmaya na injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma gwamna, kansiloli tsofaffi na jam'iyyar adawa suna gode maka domin samun irin ka kafa Najeriya a yanzu dai a gwamnoni ba za a samu ba. Sai da haka sun ce a danna ma za a baka award sai da irin wannan gwagwarmaya kai da kishi da tallafawa ƙananan 'yan siyasa kamar misali kansiloli da na suka yi a gwamnatin baya. Wannan abu da kai Allah isaka da alkhairi. Sannan an ɗibi matasa masu ɗimbin yawa, mai girma gwamna ka kai su maka. To irin wannan.
Wannan gwagwarmaya Madugu yake so. Da wannan ina ciyamomi na 44 local government, to a dubi girman Allah a fito da kayan aiki a tallafa a ƙananan 'yan jam'iyya suna cikin wani hali. Domin shine adalci, domin shine tsarin na madugun ɗarikar Kwankwasiya, sai da aka a fitar da kayan aiki domin madugu akan wannan tsarin ya tarbiyyantar da mu. A saki kayan aiki don gwamna ya saki nashi. Na gode wa Jobe akwai ƙofa, sannan ina gode komishinan yaɗa labarai mai adalci wanda alhamdulillahi mai girma gwamna a ƙara mai wani birnin, domin irin abin da yake yayi daidai da tsarin madugun ɗarikar Kwankwasiya, domin yayi daidai da tsarin ka mai girma gwamna. Da wannan nake kira da Comrade Abdullahi Gali Fasab na Kumbotso, sai da haka damuna ta taho, titin mu na Rimin Hanza a duba Allah a kawo kayan aikin daman dubuti gwamna ma ya zo ya duba, to kai ma da kanka hanyar ka ce, sai da haka a kawo agajin gaggawa, domin idan kai wannan aiki mu mutanen Sheka ka sallame mutum daga kan Shekari mun Hanza waye madugu ma yana ji da mutanen Sheka. Saboda haka Comrade Abdullahi Gali Fasab a dawo da kayan aikin nan domin samun rayuwa ta inganta. Da ƙarshe na gaida Alhaji na guda.
Ibrahim Amas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da har ila yau muka ji Abubakar Jibril Bacha shi ma na yaba gwamnan Kano bisa ayyukan 5 km da gwamnan ke yi a nan Kano tare da kira kan aikin ƙaramar hukumar Kibiya.
Dan kwangilar ƙaramar hukumar Kibiya domin aiki ya tsaya cikin aka yi ruwan damuna gaba ɗaya gari yayi ramuka. Mai girma gwamnan jihar Kano muna godiya, Allah ya saka da alheri, tare da kwamishina na Human Affairs Adamu Aliyu Bata, jajirtaccen kwamishina. Ai wannan kwamishina a wannan karan yayi yayyafi, yayyafin nan ya jika kowa, kuma sannan yana Saudiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Da kuma mai girma dan majalisa na ƙaramar hukumar Kibiya Garba Shehu Fammar, da jagora na Alhaji Wada Abdullahi Rano, jagoran Kwankwasiya na Kano ta Kudu, mai girma gwamnan jihar Kano, da mai girma jagoran Kwankwasiya na ƙasa gaba ɗaya Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Ku riƙe wannan ɗan taliki Alhaji Wada Abdullahi Rano, kakakin kuɗi na Alhaji Awalu, ya jike kowa a Kano ta Kudu. Mai girma gwamnan jihar Kano wannan Alhaji Wada Abdullahi Rano, Allah ya saka mai da alheri, tare da darakta na Honorable Sunusi Albata. Darakta yayi komai, mai girma gwamnan jihar Kano, darakta ya girgiza wannan darakta mutumin arziki, da shugaban ƙaramar hukumar Kibiya Awwalu Abdullahi Tarai, Allah ya da shi lafiya. Mai girma Vice Chairman na ƙaramar hukumar Kibiya Nasir Abdulaziz Kibiya, ɗan ƙaramin sauro, mai girma Vice sako ya sauka, al'umma ƙaramar hukumar Kibiya suna tahiyar albarka. Mai girma Vice na ƙaramar hukumar Kibiya, ka ci gaba da jajircewa mai girma Vice, Allah ya kawo babbar kujera mai girma Vice, domin wallahi saboda jin daɗi da al'umma ta na ƙaramar hukumar Kibiya suke yi, mai girma Vice suna ta sa ma albarka. Kai ko jiya da nazo zan wuce wata majalisa, mai girma Vice Chairman, na ji irin tagomahin alherin da ka sauke a wannan ƙaramar hukuma. Ga kuma advisor Alhaji Abdullahi Gausi Salbo, sako ya zo, muna godiya. Sannan kuma ina mai sanarwa al'ummar Kwankwasiya na Kano ta Kudu da ma jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano, akwai wata ƴar gwagwarmaya Hassana Garba Bata wacce ta fito daga gidan nan take gayyata al'ummar mu na Kwankwasiya tun daga sama har ƙasa zuwa ɗaurin auren ɗanta 20 ga wannan wata. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin. Ina gaya wa dukan wanda yake maganar wai Kano ta Kudu, wannan sanatan ba shi da aikin miliyan 100 da zai zo ya nuna ma tsakanin ranar Kibiya Bunkure. Wannan sanata mu bai amfanar da kamai.
Abubakar Jibril Bacha kenan na jam'iyyar NNPP. Mu je ga matashin nan Abubakar mai addaza wa ciki shi ma a jam'iyyar ta NNPP da ya shigo yana godiya ga jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa kawo musu shugabanci na gari ƙaramar hukumar Kumbotso.
Gali Abdullahi Basaf ana ta bujiro da aikace-aikace na alkhairi wanda a baya-bayan nan ma ɗaukan nauyin ɗalibai su je su karatu kyauta. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso muna jinjina maka. Sannan mai girma sifika na fi Iroda ina jinjina maka, musamman yadda ka jajirce wajen bawa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso shawarwari akan yadda za a ci gaba da bujiro da waɗannan aikace-aikace. Mai girma sifika ina jinjina maka.
Kamar wani irin aiki?
To misali waɗannan sabunta makaranta da aka yi da block-block da kuma sabunta banɗakunanta domin ci gaban ilimi a wannan gari na Mariri. To wannan ya samu ne bisa jajircewar mai girma sifika. Duk da dai wasu suna nuna mana ƙiyayya da hasada akan wannan abu, to ina gaya muku ta Allah ba taku ba, ka ci gaba da bujiro da ayyuka na alkhairi mai girma sifika, ina jinjina maka. Sannan in gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da wannan tsofaffin kamsiloli da aka biya su haƙoƙinsu. Mai girma gwamna Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya, duk abin da kake nema Allah ya baka. Sannan waɗannan mutane da muke tare da su suke nuna mana, ka duba ɗan majalisar tarayya, mun fito mun zaɓe ka lokacin shari'ar nan hankalinsa ya tashi, amma mutumin nan Yaranka da suka baka gudunmawa ka nuna baka ɗauke su da muhimmanci ba, ka watsar da su.
Ɗan majalisar tarayya na ina?
Dan majalisar tarayya na Kumbotso, sha Allahu kafin 12 rana a wannan kujerar mun kada kai.
Ɗan jam'iyyar ku ne.
Baya yin abin da idace. Ka duba ka ga mutumin nan ya watsar da yaransa, ya yi infamin ɗin nan. Har yanzu wasu an ba su da takardunsu suna jin ɗumi da su.
Na kuɗi ko nan?
Takardu na kuɗi har yanzu da aka yi infamin ɗin nan har yanzu ba su samu kuɗin su ba.
Ko dan mai adda bai samu ba ne ya zo yana wannan batu?
Ba dan ban samu ba ne, mu duk wanda ya riƙe mana amana a Kwankwasiya za mu riƙe shi amana. Jinjina wa uban gidana Kawu Dan Ladi, musamman yanda ka riƙe amanar Honorable Speaker na fi Roja. A nan ma muna kira ga mai girma gwamna. Uban gidana fa ya daɗe ina hidimta wa Kwankwasiya a karamar hukumar Kumbotso, amma har yanzu mai girma gwamna babu fa abin da aka yi masa. To
Yana yi ne don a ɗau wani mukami a bashi?
shi ba yana yi don a ɗauki wani mukami a bashi ba ne, amma mu a matsayinmu na magoya bayansa a nan ne muke kira don Muhammadu Rasulullahi a yi kiransa da yi da jama'arsa a taimake su.
Abubakar Mai Adda Zawa Ciki kenan. To sai dai a gefe guda ita ma gwamnatin Kano ta cika shekaru 2 da rantsar da ita, wanda da yawa daga Kanawa ke cewa son barka, musamman ma dangane da yadda aka ga gwamnan ya tashi tsaye babu dare babu safiya wajen malala ayyuka. Wannan ce ta garzayo da Malam Adamu na Gadambo shigowa wannan fili domin taya murna ga gwamnan Kano da kuma Kanawa da ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
In taya dukkanin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya 'yan amana munnar cika shekara 2 akan kujerar mulkin Abba Kabir Yusuf a jihar Kano. Mun gode wa Allah, kuma Allah ya ribanya masa ya kawo mana ayyuka na ci gaba a jihar Kano kamar yadda aka yi a shekara 2 da ta gabata. Abu na biyu, kiran da nake da shi, mu wannan yanki namu kudu maso gabashin karamar hukumar Rimin Gado, su ne mazaɓin Tamawa, Karofin Yashi, Dawakin Gulu, Sakaratsa. Wannan aiki shine gadar da ta shafi Karofin Yashi tsakaninta da Tamawa, kuma mun daɗe muna neman wannan hanya. Dukkanin wasu shugabanni na baya da suka wuce sun zo sun yi magana za su yi, Allah bai ba su ikon yi ba. Saboda haka muna kira ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano da wakilanmu da muka zaɓa, musamman dan majalisar mu na karamar hukumar Rimin Gado Tofa, mai girma deputy speaker na jihar Kano, mun ne masa tuni akan wannan aiki na wannan hanya da aiki ne muhimmi. Wannan an yi zai taimaki wannan yanki, kuma wannan yanki ƙasa ce ta manoma, ƙasa ce mai arziki, amma rashin wa'annan hanyoyi ina tauye mana ci gaba a wannan yanki namu gabaki ɗaya. Abu na uku, kira ga dukkanin jagorori na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na jihar Kano gabaki ɗaya. Ina kira su kula da mutanen da suka wahaltawa wannan tafiya amma aka ƙyale su ba a komai da su. Akwai su da yawa. Misali, akwai Adamu Habibu Takaratsa, wanda wannan bawan Allah ya yi takara ta shugaban karamar hukuma ta Rimin Gado, kuma ya wahalta wa jam'iyya da jinin, kuma Allah bai nufa ya bashi ba, kuma ba a waiwaye shi ba. Ballantana mu ga cewar ko ana yi da shi ko dan wannan yanki namu da muke da shi kudu maso gabashin Rimin Gado, wannan mazaɓu guda huɗu da muke da su. Shi wannan bawan Allah a yanzu zancen da ake yi ike tiritiri da waɗannan mazaɓu da dukkanin buƙatar waɗannan mazaɓu namu, in dai kai ɗan Kwankwasiya ne ɗan amana, to har yanzu in ka ce da Adamu Habibu ga buƙata ta wani abu ta taso mun, sai ya yi iya ƙoƙarinsa ya taimaki.
Malam Adamu na Gadambo kenan a jam'iyyar NNPP. Muleka jam'iyyar APC da muka jiyo matashin nan Mustapha Jeje Sheka da shi ma ya ce tabbas a cikin waɗannan shekaru 2 ba za a basu a baya ba, domin kuwa sanatan su Sanata Barau Jibrin ya fidda su kunya musamman ma a fannin ilimi.
Yadda ka zama gatan ilimi a jihar Kano a cikin shekara 2, ka zo ka shiga ka fita wurin mai girma shugaban ƙasa da majalisa, an zo an tabbatar mana da jami'o'i har guda biyu a jihar Kano. Akwai FCE Kano, da ana yin NCE, amma yanzu ta koma jami'ar gwamnatin tarayya. Akwai Federal Polytechnic Kabo, da ana yin diploma, yanzu kuma ta koma jami'ar kimiyya da fasaha. Duk wanda ike ƙaunar al'umma ya kamata ya gode maka Barau. Ban taɓa ganin ɗan siyasa wanda ike tiritiri da harkar ilimi na 'ya'yan al'umma irin mai girma Sanata Barau Maliya. Duk da haka bai gaza ba, ya ƙara komawa wajen mai girma shugaban ƙasa, tunda 'yan Kwankwasiya sun zo sun cire sunan jarumi abokin tafiya mai girma Yusuf Maitama Sule, wanda tarihin Najeriya ba zai taɓa cika ba sai da irin su Maitama Sule aka mai da sunansa. Za mu yi amfani da wannan dama, za mu jinjina wa mai girma Sanata Barau Maliya da yawun 'yan gwagwarmaya, da yawun masoya Najeriya, da yawun masoya ilimi. Allah ya Saka maka da alkhairi wannan gwamnatin ta jihar Kano, wannan gwamnatin da ta kasa taimaka al'umma. Ga wanda ake kira shakundum a harkar ilimi, a shekara 2 ya samar da university har guda biyu. Akwai Federal Polytechnic Kabo, ta koma jami'ar kimiyya da fasaha, ka dawo FCE Kano. Tun da Barau yake a Najeriya ba a taɓa wani sanata wanda ita taimaki al'umma irin mai girma Sanata Barau Maliya ba. Muna godiya da mai girma shugaban ƙasa. Ƙarshen kuskuren da jam'iyyar APC za ta yi a zaɓen 2027, ku tsayar da wani takara ba Barau ba.
Mustapha Jeje Sheka kenan na jam'iyyar APC. APC da daga Santoriya ta Arewa kuwa dattijan nan Sani Garka ɗan Batta ya shigo yana cewa shi ma sai ya yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa ayyuka da ya ce ya yi a cikin waɗannan shekaru 2.
Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Abdullahi Adamu Kakkasara, ina gwanin wani ga gwanin Hitima da Waki Kunci, ina gwanin wani ga gwanin Ɗayyabu Aminin Barau Jibrin, ina gwanin wani ga gwanin Yahuza ‘'Yan Kaba, ina gwanin wani ga gwanin Alasan Uba Idris, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mi zaɓen tumun darba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi, kowace lokal gamman ka sa wutar lantarki, kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university, mu dan batta mu ko ɗayan gata, makarantar mu ta Audu Bako ta gona, ka mai da ita jami'a, a nan za a yi digiri da digirgir na aikin gona. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi.
Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC Santoriya ta Arewa. To sai dai a gefe guda jam'iyyar PDP ma ba a batta a baya ba, domin matashin nan ne lakabin Alin Shekarau Sharaɗa ke cewa ya zama wajibi su yaba wa Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa kulawa da yake da al'umma duk da ba shi da wani mukami a hannu.
Domin a yanzu siyasar da ake ciki kowa ya zamto yana yin siyasa ne don kansa, amma mai girma AA Zaura ka tabbatar wannan abubuwan da yake a yanzu haka domin al'umma yake, saboda AA Zaura idan ka tsaya ka duba baya buƙatar mota, baya buƙatar abin da zai ci, ba buƙatar gidan da zai zauna yake ba, ba kuma buƙatar jari yake ba, in ban da tsananin taimakon al'umma da yake so zai yi. Shi yasa ina mai tabbatar maka AA Zaura a yanzu haka kaga yau shekara 2 da yin zaɓen nan ya faɗa, amma har yau kullum ta Allah AA Zaura amansa ake ji a wannan sabga ta siyasa, amansa ake ji wajen taimakon al'umma, amansa ake ji wajen duk wani hidimta da yake al'umma, ɓangaren siyasa, ɓangaren har ma addini. Ina mai tabbatar maka AA Zaura bai tsaya iya nan ba. Shi yasa kullum ta Allah muke kwaɗayin mai girma AA Zaura yadda yake da kishi, yake da taimako, muke so a kullum ta Allah Allah ya juyo mana da hankalin AA Zaura mai dawo gidan mai girma Malam Ibrahim Shekarau, saboda shine muka tabbatar cewar idan Allah ya kawo AA Zaura cikin jam'iyyar nan ta PDP, ina mai tabbatar maka a cikin santaral te mu kakarmu ta yanke saka yadda abin da AA Zaura yake. Kuma ni mutane su daina kallon ko muna tallata AA Zaura ne dan ana ba mu wani abu. Wallahi ina mai tabbatar maka ni mai wadatu ma kansa ba zan taba ce maka ni na taba ganin sa ba, ballantana a ce AA Zaura ko kuma mu bi office din mutum za mu ce a taimake mu, ba wannan muke ba, muna yi ne dan abubuwan da AA Zaura yake. Ina mai tabbatar maka a yanzu haka ya AA Zaura ya kai matakin da an fi jin amansa, an fi ganin taimakonsa a cikin santaran nan fiye da wannan sanatan da yake kan kujera. Mu har a yanzu ba mu san ina ya dosa ba. Shi yasa muke jan hankali, wato irin su ne girma Abdulrahman Kawu Sumaila, waɗannan mutane ne waɗanda ya cancanta a ci gaba da yaba musu duk wani lokaci da zaka ce wato mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila mutum ne wanda yake taimakon al'ummansa. Abin da yasa muke yaba masa, mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila mutum ne wanda yake taimakon al'ummarsa, wanda wannan mizanin ake so ka ga ɗan adam idan yana faran-faran da mutane to Allah ya bashi dama idan zai ci gaba da yi. To kuma mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila yadda yake faran-faran da al'umma, wallahi akwai taron da aka gayyace ni nasa, ina mai tabbatar maka yadda kaga yana haba-haba da mutane, yana jin koken mutane.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan na jam'iyyar PDP. Mu sake ratse mu dawo jam'iyyar APC, da nan ma dai muka samu bakuncin Nasiru Baba Kato, da shi ma ya ce ya zama wajibi ya yaba wani guda da ke kyautata wa al'umma a ƙaramar hukumar Gwale a jam'iyyar su ta APC.
Honorable Aliyu Haidar, wannan ɗan takara mai albarka, hasken Gwale, ɗan takara matashi na matasa wanda yake shiga al'amuran 'yan jam'iyyar APC a garin kuma Gwale. Godiya ta musamman shugabannin jam'iyya, godiya ta musamman da magoya baya ga mata da matasa, inda yake ba da abin arziki da kyauta 'yan jam'iyya a garin kuma Gwale, kuma yake ba mata atamfofi na sallah, ya raba 'yan jam'iyya wasu daga cikin matasa shaddoji na sallah, ya ba wasu alheri na abin da su ɗan sa na cefane. Kwarai da gaske mun gode wa wannan ɗan takara namu, kuma wannan haka ake buƙata, 'yan takara a fito a tallata jam'iyya, a taimaki 'yan jam'iyya, domin jam'iyyar APC 2027 dama ce ta matasa, kuma sauyin za a kawo sauye-sauye da canji na APC, domin da ikon Allah za mu samu nasara a cikin wannan tsari na 2027. Da wannan muke godewa shugaban jam'iyya na mazaɓu, shugaban jam'iyyar local government, inda ake bara goyon baya ga wannan takara namu. Kuma da wannan muke godewa Focus na ƙarfin Gwale, mata da matasa, inda ake addu'o'i da fatan alheri ga wannan takara da matasan jiha a ƙarfin Gwale. Da wannan muke gode shugaban jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, ubanmu, jagoranmu, Firas Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki. Wannan muke godiya ga shugaban jam'iyya na ƙarfin Gwale, Malam Umar Yusuf Kashe Kwabo. Wannan tsari da ake a ƙarfin Gwale, umu ɗaya umu ɗaya, kuma muna tabbatar da goyon baya ga wannan shugabanci na jam'iyya tun daga sama har ƙasa, kuma da tallata nufin wannan tsari da tallata jam'iyya duk inda aka kai jam'iyyar APC na ai nasara. Muna goyon baya wannan ɗan takara tamu a wannan kana alheri. Allah ya baka dama ka ci gaba da yi, ka taimaki al'umma ƙarfin kuma Gwale, da ke taimakawa matasa gurin koyar sana'o'i, ke taimakawa mata gurin basu jari, ke taimakawa matasa gurin samar da abin yi. Wannan tsari da ka da shi shine jam'iyyar APC ke buƙata. Iya uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya, kuma takara a gurin Allah yake nema, da abin da Allah ya ce ya bashi, to in Allah shine mafi alheri a wannan takara, iya goyon baya. To in ba shi ba ne, zai ci gaba da tallata APC a jihar Kano da ƙasa ƙarfin Gwale. Muna matuƙar godiya yayin da ake bara ɗin kai a jam'iyyar APC a ƙarfin Gwale. Wannan shine tsarin mai girma Honorable Ali Haidar. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Nasiru Baba Kato kenan a jam'iyyar APC. APC da har ila yau muka ji Alhaji Musa Abdullahi da ke kira ga mabiya APC tasu da su haɗe kansu tare da kaucewa dukkanin wani rikici.
Sala Kala Kawo da kuma Umar Mai Rais, sakataren APC Media Forum. Ni ina dattijan ƙungiya, ina kiran ku dan Allah dan Annabi da duk wannan rikicin da ake yi, ba rikici ne namu ba yanzu ba, gwamnati za mu sa a gaba. Ina kiran ku dan Allah dan Annabi da Sala Kala Kawo da Soja Kantin Kwari da Aminu Bulagwale, a taru a haɗa kai a tinkari gwamnati, ba wai a'a ana ta wani rigingimu ba. Kuma ina kiran ka da
Amma ba a ce dama ba wai sabon abu ba ne, duba da tun ma jam'iyyar APC na gwamnatin Kano ana ganin dama kan a rarrabe yake.
Ai abin da yasa nake gaya maka haka, dan jarida, duk abin da babu haɗin kai babu ci gaba. Kowa ina sa gaba nan, wannan ya sa gaban sa nan. APC in Allah ya yarda za ta ci jihar Kano, za ta ci kuma Najeriya gaba ɗaya. Kuma ina kira da yan arewa, ku ina cewa Bola Ahmed Tinubu ina kishin yan uwansa yan kudu, ku mai yasa ba ku kishin yan arewa ba? Ga mai a Maiduguri, mai yasa ba haƙo ba? Ga mai a Bauchi, mai yasa ba haƙo ba? Dibi bankin arewa inda kuka yi masa ragarga.
Alhaji Musa Abdullahi kenan ɗan jam'iyyar APC. Mu je ga ƙungiyar nan Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi garin Malam da muka samu bakuncin Harisu Dan Maja Burji da ya shigo yana yaba shugabancin ƙaramar hukumar Bebeji bisa ayyukan alkhairi.
Dole mu fito mu yaba wa mutane 'yan gwagwarmaya, 'yan siyasar nan tamu Portfolio Local Government, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Kura Madobi garin Malam, ƙarƙashin ciyaman Dan Muji Suya Support. Yanzu ɗin nan ka ɗauko ciyaman ɗin Bebeji, Dr. Alasan Salisu Bebejin, irin abubuwan alkhairin da yake yi a Bebeji, yanzu ka ɗauka suna can ƙasa mai tsarki, amma kuma alhazansa na nan Bebeji irin tagomahin da yake musu na alkhairi. Don haka shi wannan ciyaman namu Dan Muji Suya Support, ƙarƙashin dai wannan ƙungiya ta yi ta Kura Madobi garin Malam, ya ce a fito a yaba wa wannan bawan Allah Dr. Alasan Salisu Bebeji irin abubuwan alkhairin da yake yi a ƙasa mai tsarki da kuma ƙaramar hukumar Bebeji. Kuma ya ƙara cewa mu ƙara gayawa jagororin Portfolio Local Government ɗin nan, ku rinƙa yin koyi da wannan bawan Allah Dr. Alasan Salisu Bebejin nan, domin kaf jihar Kano ba mutumin wai da muke tsoro muke shakka ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Kura Madobi garin Malam. In kayi abin arziki za mu zo mu yaba, in ba kai ba ma za mu zo wallahi tallahi mu tumu tumu da tsarin ka.
Yanzu wani irin tagomashi ko gano, ko watakila tagomashin da aka soke muku a taku ƙungiya?
Ai shi ɗin nan irin ma abubuwan alkhairin da yake ne, kuma shi ɗin nan dan halak ne Dr. Alasan Salisu Bebejin nan. Dan haka sai ya sa ma ciyaman din mu Dan Muji Suya Support Ya fito da lokacinsa da aljihunsa ya ce a fito a yaba wa Dr. Alasan Salisu Bebeji. Don haka wannan ƙungiyar Allah iya da sai mun zo ma mun kawo maka award, gagarumin award, award din ma da ba mu taɓa danka wani ɗan siyasa hi ba.
Harisu ɗan Maja Burji kenan, PRO na Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. To a gefe guda kuma idan muka sake komawa jam'iyyar APC, shi ma matashin nan ne Bello Naira Sharaɗa ya shigo yana cewa ba sa goyon bayan abin da ƙungiyar Gauta Club ke yi, a da haka su ma sun samar da sabuwa kuma ba jima za a ji su da sabon shugabancin ƙungiyar.
Gauta Club ta ainihi tana nan. Wannan ƙungiyar taku da ƙwace Gauta Club, wallahi billahi azim sai dai ku canja mata suna ku ce ƙungiyar ku ce, domin bisa zargi da muke yi kwamishinan nan na yaɗa labarai wayya ba za mu lamunci wannan tsarin ba a matsayin mu na yan gauta na ainihi. Kuma abin da nake son na gaya muku, wannan gauta da kuke magana cewa wai Gauta Club, gauta mai canji, wannan ƙungiya kun haɗa kai ne da kwamishinan yaɗa labarai bisa zargi kuna son a daina adawa da gwamnatin jihar Kano, kuma ba haka tsarin gauta yake ba. Ku je ku tambayi yadda tsarin gauta yake. Duk cikin ku wanda kuke a wannan mamar babu wani dan cikin gauta a cikin ku. Kuma ina mai tabbatar muku ɗaya daga cikin ku wanda kuka ce ku ne shugabanni, mu an zauna mun san da wayanda aka yi zaman a zaman da aka yi na mutum uku, ɗaya daga ciki wanda suke tuce su ne shugabannin gauta, haka ya ce shi kuɗi ya zo nema wannan tsarin. Wai ya dama ai mun gaya ma idan baka san yan rediyo ba za a yi ma kantawaye, kuma an fara zuwa ana karɓar kuɗaɗen ka ana cewa ana taimakon mutane. Kuma billahi azim ba wanda za mu yadda a ce wai ba za a zo a yi adawa da wannan tsarin ba. A lokacin da gwamnatin jihar Kano ta gagara samar da mutane abin yi, a lokacin da gwamnatin jihar Kano ta gagara samar da ruwan sha, ta gagara samar da wani abin a zo a gani, a lokacin da gwamnatin jihar Kano a jiyan nan ta zo ta ƙara wa 'yan makarantar Northwest University kuɗi, a cewa ba za a zo a yi adawa ba, wallahi sai mun yi. Ina mai tabbatar muku ƙungiyar Gauta Club ta ainihi tana nan, kuma za a ji structure, za a ji shugabancin.
Bello Naira Sharaɗa kenan a jam'iyyar APC. To dangane da batun rashi da aka yi wa jihar Kano na zaratan matasan nan da suka wakilci al'ummar Kana a fannin wasanni har ma bayan sun dawo kuma suka rasa rayukansu. Mun jiyo mai magana da yawun Sanata Rufa'i Sani Hanga wato Ibrahim na Madobi na mika wancan saƙon ta'aziyya a madadin sanata.
A madadin mai girma sanatan Kano ta tsakiya kuma muƙaddashin bulaliyar majalisar dattijai ta 10 ɓangaren marasa rinjaye Dr. Rufa'i Sani Hanga, a madadin mai girma sanata muna miƙa ta'aziyyar mu da jaje bisa ibtila'i da muka fuskanta a wannan katafariyar jiha tamu ta Kano. Hakika iyalan sanata da mu ma'aikatansa da shi kansa muna cikin alhini na wannan abin da ya faru. Bayan haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wa'annan bayi nashi da suka rasu, wa'annan gwarazan 'yan wasa namu da sauran ma'aikatan hukumar wasanni ta jihar Kano. Bayan haka muna roƙon Ubangiji Allah ya tashi kafaɗar sauran waɗanda suka jikkata. Bayan haka kuma muna mika ta'aziyyar mu ga mai girma gwamna da gwamnatinsa da al'ummar jihar Kano bisa wannan abu da ya faru. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna makoma. Su kuma wanda suka jikkata Allah ya ba su lafiya.
Ibrahim na Madobi kenan mai magana da yawun sanatan Kano ta tsakiya Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jayin wanda shi ya haɗa wannan shiri gare ku, ni da na gabatar Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.